Ganka me? Su ganka cikin matsala. Idan ka ga abokin gabarka ya haɗu da kai, ka san baya son ka, amma ka gan shi yana ta maka dariya, to ka shiga matsala ne, ya ji daɗi. Eh? Sai ka ji ai a wani muna ga ya faɗa kwata fa, wai ya faɗa kwata, kai ka ji fa. Eh, wane uwan dai kaman sun tsaya, ai wane kaza, ai wane kaza. Ina wata gane, sai a sheke da dariya. To Annabi yana neman tsari da dariyan abokan gaba, domin duk sanda ka ga wadda baya son ka yayi dariya, to ya ga ka shiga matsala ne. Dan me? Dan in baya son ka kuma kana tafiya daidai babu matsala, to kullum ka gan shi a cikin baƙin ciki, don baya sai ya ganka da wani abun alheri, to ya ganka sai damuwa ta damu zuciyar shi. Amma da ya ganka cikin damuwa, to sai zuciyar shi ta yi fari. Kitabu da'awat ko babu ta'awuz min jadil bala, babu ma yaqulu inda naumi wa akadhil matja'i, babin bayanin inda abinda mutum zai faɗa idan ya zo bacci lokacin da ya kwanta akan gadonsa. An gane ai? Hadisu Barra ibn Azibin ƙala, hadisin Barra'u dan Azib ya ce, ƙala Nabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, iza ataita madja'aka, idan ka zo wajen baccinka, madja shine shimfiɗin da kake kwanta kai bacci, fatawadda wudu'aka lis-salah, kayi alwala, alwalanka irin na sallah, yadda ka san kake alwala kayi sallah, to in ka zo bacci ka gama duk abin da kake, to yana daga cikin sunna sai kayi alwala. Ina ta gane. Sun maddaje ala shikkikal aiman, sannan sai ka kwanta ta gefenka na dama. Wato daga cikin fa'idodin yin alwala kafin mutum ya kwanta, ya tabbata a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in mutum ya yi alwala ya kwanta, Allah yana sanya mishi masu gadinsa. Ina tan gane. Amma mutum ya kwanta bai yi alwala ba, to bai da wannan darajar. To shi yasa daga hanyoyin da za ka samu tsari shaiɗan ba zai zo kanka ba, yin alwala in za ka yi bacci. Idan ka yi alwala kafin ka yi bacci, za a sa masu tsari, shaiɗan ba zai iya zuwa gare ka ba. Za ka ga ko munanan mafarka in kana yi kana yi, to in kana yin alwala ka kwanta kana yi har ya zama maka jiki, to za ka ga ka zo ka daina wa'annan mafarkan, domin shaiɗan, Annabi ya ce mummunan mafarki daga shaiɗan ne, to shaiɗan ɗin zai daina samun daman zuwa gurinka. Sannan hakan nan da za a maka sihiri a cikin daren, to wa'annan masu tsaron ba za su bari shaiɗanin da zai kawo sihirin jikinka ya iya zuwa jikinka ba. Da haka abu ne mai muhimmanci, kuma yanzu da yawa za ka ga ba sa yin haka in za su kwanta. Domin masu sihiri yawanci in an ma mutum sihiri, kamar yadda malaman ɗibbu suka ce, in na ce ɗibbu ina nufin malaman ilimi na musulunci, na magungunan musulunci, suka ce galibi sihiri yana kama mutum ne ta hanyoyi kamar uku. Lokacin da mutum yake gafla, ko baya ambaton Allah, ko ba sallah yake ba, ko dai haka, to kaga lokacin da kake bacci kaga ka gama zama cikin gafla, ai baka san ma me kake yi ba, to sihiri zai iya shiganka idan baka yi wa'annan addu'o'in kariya da wa'annan ka'idodin ba. Hakan nan a lokacin sha'awa, idan mutum yana da sha'awa mai tsanani, ya zamo lokacin da sha'awa ta zo masa baya iya controlling kansa, to shaiɗan yana iya shiga jikinsa a cikin sauƙi. Hakan nan indal gadabu shadid, lokacin da mutum yake fushi, akwai wanda ya yi fushi sai zama ƙaramin mahaukaci, sai ya zama muku ƙaramin aljani a anguwan, kowa ya tare shi ya ce ba a isa ba. To in mutum yana da irin wannan fushi ɗin, to lokacin da ya yi fushin ya taso, to a lokacin duk sihirin da aka jefo shi da shi zai iya shiga jikinsa cikin sauƙi. So shi yasa ake son kullum in za ka kwanta ka yi addu'o'inka, ka yi alwala, ka yi addu'o'i.
Sannan idan kana sha'awa, ka yi ƙoƙari kana controlling sha'awarka. In abun fushi ya zo maka, ka yi ƙoƙarin haɗiye fushin, domin za ka samu tsari, sannan kuma za ka samu daraja, kamar yadda Allah ya ba da siffan wal kazimin gaiza wal afina anin nas. Allah shiryar da mu. To lokacin da mutum ya alwala irin na sallah ya zo, sai ya kwanta da hannun dama. Sun maƙul, sannan sai ya ce, shine addu'ar. ‘Yan abin nan sun bincika, likitoci hatta na zamani sun gano cewa zuciyar mutum tana ta nan ne gefen hagu. Akwai likita nan ya tabbatar mana haka ne ko ba haka ba? Eh, akwai likitoci a nan? Eh, to ashe hikimar sun gano cewa hadisin, wato bincike, kun san yanzu 'yan scientist suna bincike, sai suna shiga cikin musulunci su yi bincike, sai su binciko wani abu, sai su ga annabi ya faɗi wani abu, sai su ga wannan abu ya ma za a yi har wannan maganan ta zo kuma a ce kamar daga fiyayyen halitta mai daraja haka, su kuma suna ganin ta ba komai ba. To su da yake ba irinmu ba ne, sai su tsaya sai su yi bincike mai kyau. In sun yi bincike sai su gano illolin da ya sa annabi ya faɗi haka. Sai suka gano zuciya tana nan kai, tana gefen nan. To in ka kwanta ta hagu, daga kwanciyar fari ka danna zuciyarka, to hatta wajen farkawa kana samun matsala, kuma zuciyan tana samun matsala wajen bugawa, domin yanzu ka zo a gajiye, kuma zuciyan a gajiye, kuma ka zo ka danna ta. To lokacin da ka juya ta dama, inda ka fara kwanciya ta dama, to yanzu ita daman ta gaji, tana da relief, tana hutawa, tana dawowa daidai. To zuwa wani lokaci ta dawo daidai, ko ka juya haka tana tafiya da jini daidai yadda ya kamata, jini zai buga a zuciyar daidai. Ina ta gane. Kamar matsalan ƙuda ce da annabi ya ce in ta faɗa a cikin abun shanka ka nutsar da ita ka cire ta. Nan ma sun yi bincike suka gano yadda Abu Dauda ya ruwaito hadisin, haka matsalan take, cewa a fuka-fukinta ɗaya akwai ciwo, ɗaya akwai waraka. Da lashewan kare, in ya lashe abin nan, shi ma sun yi bincike. An ce wani bature, na taɓa ganin documentary ɗin, cewa ya sa kare ya lashe kwarya, ya wanke so ɗaya, sai ya sa microscope ya duba, sai ya ga wasu bacteria na disease a cikin ƙwaryan. Ya sake wankewa, ya sake wankewa, sai da ya wanke so bakwai kamar yadda annabi ya faɗa, ya duba sai ya ga babu su. Shi yasa idan kana son ka zauna lafiya ka kuma huta a rayuwa, wallahi duk abin da aka ce maka manzo Allah ne ya ce, ka karɓa kawai. Kuma ba lalle ne wai ƙwaƙwalwa ka ta iya gane duk abin da manzon Allah ya ce ba. Kwakwalwar ma ai matsayin mataki mataki ne, ko a aji ne baka ganin wani ya fi wani fahimta. Yawwa, abin da ake so kawai ka tabbatar manzo Allah ne ya ce, eh, to shikenan. Shi yasa kuka ga sahabban annabi suka samu daraja. So duk abin da aka ce musu in dai annabi ne ya ce, sai su ce samina wa atana, mun ji mun bi. To kai ma kawai in ka ji in dai annabi ne to ka bi, zaka huta. To ga abin da ake cewa, ya ce Allahumma inni aslamtu wajhi ilaika, ya Allah na fuskantar da fuskata zuwa gare ka. Kaga ka fara mika kanka wa Allah kenan. Wa wada'tu amri ilaika, dukkan al'amurana na sanya su gare ka, domin kila ka mutu, kila ka rayu, to dukkan al'amura suna hannunka. Barayi za su iya faɗo maka cikin daren, duka Allah shi ya san ka mika kanka zuwa gare shi, to ya san yanda zai yi. Wa aljatu zahari ilaika, Allah na shimfiɗa bayana zuwa gare ka. Ragabatan wa rahaba ilaika, ina mai kwaɗayi gare ka, ina mai tsoro gare ka. Wato na kwanta zan yi bacci, ina kwaɗayin rahamanka, ina tsoron azabanka. Ina ta gane. La malja wa la manja minka illa ilaika. La malja, babu malaɓa. Mun san laɓewa ko? In mutum ya gudu sai ya ɗan samu guri ya ɓuya, to shine laɓewa. Wanda ya biyo shi sai ya zo ya wuce, ya laɓe kenan. Wala manja, kuɓuta. Ne bambancin su? Wannan kawai an biyo ka da gudu, ka fi shi gudu ka.